Annabi farkon kasantattu, wallahi Ubangida ba dan ka ba da ba abin da zai wanzu. Annabi farkon kasantattu, wallahi Ubangida ba dan ka ba da ba wanda zai wanzu. Da sunan wanda ke rayuwa bai tasiri da rai ɗin ba, makagin duk abin da ba za a kira shi da Rabbu Allah ba. Na gode ma da sigar da san ban ma ko furta uffan ba, da ka ban iko nake waƙe wanda ka ce ƙadarinsa ya wanzu. Sannan da na ƙara ko salati gunsa uban nagartattu, ɗaya mai jigidar isa annabin da ya zam ‘yanci ga ‘yantattu. Wannan da ya zam silar samuwar alkhairin sanya sambatu, sanadi Saidul Bashar da kasa sunansa a ko'ina ya bazu. Sannan saka ahalinsa gaba ɗaya baitin ne a ƙuƙunshe, da sahabbansa gabaki ɗayansu da ba ɗaya mai abun kushe. Kamar Abakar da Umar da Usman da Aliyu faɗan ƙarshe, a sahabu nabi a san annabin nan duk wallahi sun gwabzu. Ya rabba ka sa da baban Musiri Sharif Maula ya jagayya, ɗan faɗi matu na roƙi rabbu ka ja kwanansa ko yaya, ko sau ɗaya ne ban taɓa ji ba a son kakansa ya gajiya, duk wanda ya ce yana ƙinsa rabbu ka gugurza shi ya gurzu. Assalamu alaika ya wanda gun Allah kai ne kaɗai yanzu. Assalamu alaika duk wanda kuma ba kai ba ake kira ɗazu. Assalamu alaika girman ka annabu babu ta yadda zai zo zu. Shi yasa ne alƙawar matsayanka ku zan furza su su furzu. Gaba da gaba da kujerar makaki ya ɗora ka ka ɗoru. A'a ba Allah ba ne kai wakili ne tsarin fa ya tsaru. Dalilin ma da ya sani na sanya mutane su tattaru, mu nemo agajinka a ya mai agaji a agazu. Kai ka goge fushin makaginmu don soyayya duk da sirri ne, ka sanya marar rabo ya rabota kai ɗin azimun ne. To amma wai zai shiga tsakanin kama aiki da Allah ne, sai in kuma har mutum so yake rabbu ya murza shi ya gurzu. Domin kai na daban ne haɗa shi da wani ka rabbu bai kara, sunanka da shi kaɗai ma kawai yaɗa wallahi na lura. Ba wanda na ji Allah yana rarrashi sai ga kai nura, kowa bayan ka tuhumar rabbu yake yi ɗaha mu izu. Kai ne komai kai sai ya burge Allah baka saɓawa, kai ne ciki kal waje shar da ba ko kwanto kanka yanawa. Kai ne ka fito bautar makagi kima ba kwatantawa, ni ban taɓa ji ba ko sau ɗaya matsayin ka Habibu ya zozu. Waya kake ne ramar duka yaushe ne zan ga fuskar ka, bayi na bauta Allah makagi shi ko yana salatinka. Kai ne kowanne minti ma'aiki da maroƙa a fadarka, wannan ƙadarin yake sa zukatanmu masoya su ingizu. Turƙa shi a rashin sani mugun ciwo ne fa na fa kula. An kara sanin bakin ku ɗaya da Allah ɗa kan zilla, in kana so rabbu na so da kaki yake ki ya Rasulallah. Ƙarshe ce ma yayi ambaton ka ko sai na sa shi ya bazu. To ko alhamdulillahi ka zama yau kai ɗaya ake yayi. Rashin haɗuwa da kai ne yasa ko yaushe muke ta juyayi. Amma duk da hakan a alfarma ka muke ba mu bulayi. Domin igiyar sanka mun ciza kuma wallahi ta cizu. Kai ne angon jiya, angon yau kuma ko gobe ango ne. Yirri yirri angon kiyama a duniyar mu ango ne. Kuma ba ɗaya wanda tsufa yawa kara domin farilla ne. Annabi ko mustahabbi na tsufa da kyau ya barka wanzu. Mai alfarma musulmin da bai saka ba sosai fa ne ne, duk wanda yake musu kan isar ka kato wannan daƙiƙi ne, kuma duk girman mutum gun Allah huhun ma a huhun ne, dan ko da annabi ne ya barka ko zai canza shi ya canzu. Malam faɗa kuka ji in ka kama ma'aiki to fa shi kenan, in kamar barin na da nasa bai sha ba me aka yi kenan. Tsaba tsakuwa kuna so ku ce ba a bambance ba ma kenan, wanda duba nasa ba tun cikin kabarinsa ku furta zai gabzu. Ya rabba ka ƙara ƙaro salati da ka bai wa sirrinka, na biyu na ukunka na hudunka bayan shi ba wani amininka, wannan da kake kula da motsinsa na ce ainihin muradinka, wanda duk matsayin da ba nasa ba babu mata yadda zai wanzu.
Annabi autanka ne ɗa agun jikanka da ke yawan maula, ka hana ni kawa da saɓanka kuma in fake da kai ka sa na kula. Laifin da na yo a baya ma na tuba karimi Habibullah, na ji yamma kai ka ba ya annabi ga mu muna bara yanzu. Annabi farkon kasantattu, wallahi Ubangida ba dan ka ba da ba wanda zai wanzu. Annabi farkon kasantattu, wallahi Ubangida ba dan ka ba da ba wanda zai wanzu.